Gaskiya ta bayyana dalilin kama jaruman masana'antar Kannywood. Idan mutane ba su manta ba, a kwanakin baya an ga an kama Sama M Inuwa, jaruman masana'antar Kannywood. Amma wasu dalilai suka dinga yawo wanda ba gaskiya ba. Daga yanzu dai mun samu dalili mai ƙwari da kuma gaskiyar al'amari abin da ya kasance. To kafin haka za mu yi muku tsokaci akan wani abu da yake damun al'umma da waɗannan matan na masana'antar Kannywood. Ƙorafe-ƙorafe da aka yi har aka zo kan bada shawara akan irin gasa da suke yi, ni zan fara mallakar waya ƙira kaza, kin burge kuma babu kamar ki a cikin wannan masana'anta. Da kuma gasa da suke yi da tamfatsa tamfatsan motoci a cikin wannan masana'anta, kin burge, babu mai mota irin taki a cikin wannan masana'anta. To gasar aure ce ya kamata jaruman su fara yi, sakamakon kuma sheɗan ya riga ya musu ruɗi, suna ganin wayanda suke yin auren suna tafiya, amma sun ƙi yin koyi da su, sun tafi gasar wayoyi da gasar fita ƙasashen waje da gasar motoci. To wannan kenan dalilin da ya sa Sama M Inuwa hukumar EFCC ta ram da ita a wancan lokaci, sakamakon fyace hanci da ta yi ko kuma fyace majina da ta yi da ₦1,000 kuɗinmu na Najeriya. Ƙololuwar kuɗinmu da babu da kamata, babu sama da ₦1,000 a cikin kuɗin namu na Najeriya, amma haka aka ta fyace majina da ita. Dalili mai ƙwari da ya kawo aka yi wannan ruɗin shiɗan ne, gasa suka dinga yi ko kuma nuna ƙarfin arziki suka dinga yi da ita da Rahama Sa'id. Wannan Rahama Sa'id ɗin da kuka sani, wacce ta buɗe shago a nan jihar Kano, ta yi symbol wanda hukumar KNUPDA suka zo suka ce a cire wannan symbol ɗin, ta ce ba za a cire ba, har ma ta yi gantsara da rashin kunya bayan an cire ga mai girma gwamna. Har aka samu kwamishinan da yake kula da ɓangaren ya kira ta ya rarrashe ta, sai kuma zargi ya fara shiga. Ma'ana dai kwamishinan da ya kira ta ya zazzage ta, ya zazzagi shugaban hukumar ko kuma wanda yake duty, aka ga ita kuma an ba ta gaskiya, har sai da al'umma suka ji ɗar cewa me yake faruwa. To wannan kenan gaskiyar abin da ya faru. Gasa suka dinga yi ta cewa na fi ki tattalin arziki. To in dai finta tattalin arziki kika yi, ba fiyace majina zaki da ₦1,000 ba, fito da kuɗi zaki ki taimaki marayu. A ga kina kashe ₦100,000 kullum, ki ɗauki shekara ɗaya kina yi, kina taimakawa talakawa marasa shi, shi ne abin da zaki burge mutane. Gashi nan kuma kin je kin fariya, fariya kuma ta kasance miki matsala. To wannan kenan. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Subscribe da ƙararrawa shi ne makullin shiga cikin tasha.